Wa sadaqal mursali, ya zo da gaskiya ne. Ina fata an fahimta. Don haka fala takun minal mumtar. Sai Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi, wanda duk yayi jayayya da kai akan abin da muka bazo maka da hidin nan na ilimi, fa qul ta'alu, ka ce to duk su zo, nad'u abna'ana wa abna'akum, ku kirawo ƴaƴanku, mu ma mu kirawo ƴaƴanmu, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kira matanku, mu ma za mu kirawo matanmu, wa anfusana wa anfusakum, ku ku zo da kanku, mu ma za mu zo da kanmu, thumma nabtahil, sa'an nan mu takarkara, fa naj'al la'anatallahi alal kadhibina, mu ce Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya akan abin da muke. Ai magana ta ƙare. Ai ma ai wannan maganan ba a mata wani dungu. Sannan mu ce la'anar Allah, a'a, tsinuwar Allah ta tabbata. Ai la'ana larabci ne, tsinuwa ce Hausa. Haka ne ko ba haka ba? To haka Allah ya ce. Duk wanda ya ce abin da kake kai ba gaskiya ba ne, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ta duk su zo, kai ma ka fito da kai da ƴan uwanka da duka sahabban Annabi Muhammadu, mi takarkara, mi tsinuwa, mu ce duk wanda ke kan ƙarya Allah ka tsine mishi albarka, a ga yadda za a ƙare. Saboda haka sun ce sun dakatar da muƙabala, amma ba ta tsaya ba, za a yi ta. Kawai dai sun ji tsoro ne a ba su kunun maɗaci su sha su yi wanke-wanke. An gane magana da kyau ko? Ai yara sun burge ni, billahi lazi. Wannan waƙa ta yara sai yanzu ne nake jin daɗin ta wallahi Allah. To shine yake cewa wa kama annahu kharaja min ad-dini, kamar yadda in mutum yayi wannan abubuwa ya fita daga addini, faqad tajarrada aidan min al-aqli, to haka kuma ya tsare tu daga cewa shi mai hankali ne. Duk mutumin da ya riya cewa wai wani shi ake kira ya ba da agaji ko gudunmawa ko taimako, to malam ya ce yadda ya fita daga cikin menene addinin musulunci, to haka ya fita daga cikin masu hankali ma kuwa. Fa inna ahadan min al-khalqi, domin ɗaya daga cikin halittu, laysa indahu minan naf'i wad-daf'i mithqalu dharratin, wallahi ɗaya daga cikin halittu babu a gurinsa na amfanarwa ko na tunkuɗa cuta ko daidai da ƙwayar zarra. Haka ne ko ba haka ba? Ba wanda zai tare ma cuta, ba wanda zai baka amfani. Kawai ka koma gurin Allah, fa firru ilallahi, ku gudu kawai katakau, a ganka kana falla gudu, a ce wane sai ina, ka ce gurin Allah, ba mu da kowa sai shi, wahdahu la sharika lahu. Ina fata an fahimci magana. Ballantana ya wadatar wa kansa, an gane ko? Wala an ghairihi, haka kuma ya koye wa wani. Balil kullu fuqara'u ila Allah fi kulli shu'unihim. Malam ya ce duk wani dan adam da ka gani a duniya fakiri ne zuwa ga Allah a cikin duk sha'aninsa gaba ɗaya. Sai Allah ya masa sannan ya samu, sai Allah ya bashi sannan ya samu. Ina fata an fahimci magana. Wannan magana ka je ka karanta ta a cikin wannan littafi da na faɗa, Alqaulus Sadid, sharhu Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahab, wanda Nasiru Sa'adi, malamin Sheikh Uthaymeen, ya masa ta'aliki, yayi ƙarin bayani a cikinsa. To sai littafi na biyu da nake so za mu magana a cikinsa. Wannan littafin da kana ganin sa ƙarami ne sai aiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Dan ƙarami ne amma sai aiki. Kana ganin sa na heka tusa guda 10 a aljihunka na gaba. Amma wallahi aikin da yake wajen saita aƙidar mutane, aikin ba ɗan ƙanƙani ba ne. Asali tambaya ce aka wajjahar da ita zuwa ga wato lajnatu da'ima lil buhuth al ilmiyyah wal ifta bi mamlakati al arabiyyah as-saudiyya. Wato tambaya ne aka wajjahar da ita zuwa ga wato mamlaka ta abin nan ta manya-manyan malamai, udu hay'ati kibaril ulama, manya-manyan malaman Saudiya, wanda yanzu fatawar duniya wajen shekara 50 yanzu ko sama da haka can ake turawa, su ne za su ba da amsa a yada wa duniya cewa ga amsar wannan matsalar idan ta taso. Wannan lajina ce, babbar lajina wanda take da duk wani abin da ake buƙata na ilimi. Manya-manyan jigajigan malamai ne wanda suke wakiltar wannan lajina din, wanda su suke ba da fatawa. Na fata an fahimci magana. To su ne aka wajahar da su, aka wajahar da wannan tambayar. Asali tambaya ce da aka wajahar da ita akan hukuncin wato neman gudunmawa da agajin aljanu wajen cutar da wani ko kuma menene amfanar da wani. To shine suka ba da amsa akan wannan magana din. To a can ƙarshe, don doguwar amsa ne aka bayar kusan shafi 2, in muka ce sai mun karanto ta duka Za ta ainihin wato ci mana lokaci, amma idan kana son bayani dalla-dalla ka nemi wannan littafi tun daga shafinsa na 19 har zuwa shafi na 20, har na 21, har shafi na 22, har zuwa shafi na 23. Amsa ne kaɗai akan wannan tambaya, amma ga inda nake so in ɗauko mana a cikin wannan tambaya ɗin. Sai malam ya ce, wa man kana hadha sha'anuhu fala salata lahu wala siyama. Duk mutumin da sha'aninsa shine neman gudunmawa da agaji da tallafi a gurin wasu halittu, ina fata ana fahimtar magana, in dai ba Allah yake nema ba ya taimake shi akan abubuwan da suka wuce masa duhu, haihuwa yake nema, promotion yake nema, admission yake nema, lafiya yake nema, kuɗi yake nema, jari yake nema, mata yake nema, ɗa yake nema, ko me yake nema, ya kauce daga roƙon Allah da taimakon Allah, ya je yana roƙon taimakon wani. Ya ce wa man kana hadha sha'anuhu, wanda wannan shine sha'aninsa, fala salata lahu wala siyama. Ko yayi azumi Allah baya buƙata, ko yayi sallah Allah baya buƙata. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya faɗa Alaramma, duk da cewa ɗazu ka faɗi wannan ayar, amma ƙara mana ita dan tana da daɗin ji. La in asharakta.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa na yi wahayi gare ka kuma na yi wahayi da waɗanda suka zo kafin kai, cewa idan ka sake kai shirka, wallahi tallahi aikinka zai rushe kuma za ka zamanto cikin waɗanda suka taɓe suka yi asara. Don haka duk mutumin da ya yi wani abu makamancin wannan, malam ya kafa hujja da wannan aya cewa aikinsa ya taɓe. Sai ya ce wa man arafa anhu zalika fala yusalla alaihi idza mata, ko wa man urifa anhu zalika fala yusalla alaihi idza mata. Duk mutumin da aka gane wannan ɗabi'arsa ne neman taimakon Annabi Muhammadu, ya Rasulallahi muna neman gudunmawarka, ya Rasulallahi muna neman agajinka, haihuwa muke nema ya manzan Allah, ya manzan Allah muna neman dukiya, muna neman kuɗi ya Rasulallah, ya Rasulallahi muna neman a taimake mu ba lafiya, ya Rasulallahi ka ba mu lafiya. Duk wanda ya zama wannan shine sha'aninsa, aka tabbatar da haka yake yi, fala yusalla alaihi, idan ya mutu ba za a yi sallah a kayin shi ba, dan kafiri ne. Kun gane maganar da kyau ko? Ai dole a yi ta ƙarara ka ji da kyau, kunnen ka ya buga ma sosai. Fala na kafu uku ba ha, ba ma tsoron ƙarshe me zai biyo baya. In ya so in an tattara na Bauchi a zo Gombe ma a tattara. An gane maganar da kyau ko? An gane maganar da kyau ko? Wala tushayya'u janazatuhu, kuma ba a raka gawarsa makabarta. Wala yudfanu fi maqabiril muslimina. Malam ya ce irin wannan mutumin ba za ma a binne shi a makabartar musulmi ba, sai dai a kai shi ta su Jacob da su Jessica. Ina fata an fahimci magana. Duk wanda wannan ne ɗabi'a sai ya ce ko makabartar musulmi ba za a binne shi ba. Saboda haka jama'a mu kyautata da'awar mu zuwa ga Allah, lahu da'awatul haqq, gare shi ne kira na gaskiya yake. Sai malam ya ce wa laqad ahsana alqa'il rahimahullahu wa radiya anhu. Wani mawaki, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, ya faɗi wasu baituka, Allah ya masa rahama, ya ce ya mallahu aqalun wa nurun qad gada yamshi bihi fi nasi kullu awani, lakinnana qulna maqalata sarikhin fi kulli waqtin bainakum bi adhani, ar-rabbu rabbun war rasulu fa abduhu haqqan wa laysa lana ilahun thani, فلذلك لم نعبده مثل عبادة الرحمن فعل المشرك النصراني، كلا ولم تغل الغلو كما نهى عنه الرسول مكافة الكفران، لله حق لا يكون لغيره ولعبده حق هما حقان، لا تجعلوا الحقين حقا واحدا من غير تمييز ولا فرقان، فالحج للرحمن دون رسوله، وكذا الصلاة وذبح ذي القربان، وكذا السجود ونذرنا ويميننا، وكذا متاب العبد من إصيان. Wannan kaɗan kenan daga ciki, zan zo in ci gaba, ba wai sun kare ba ne baitukan. Malam yake cewa ya mallahu aqalun wa nurun qad gada fin nas, ya kai wanda yake da hankali da haske na imani da tauhidi, Wanda ya wayi gari yamshi bihi fin nasi kullu awani, kana tafiya da wannan haske kowanne lokaci a cikin mutane. Yace lakinna na qulna maqalata sarikhin, to muna faɗa maka magana da babban murya, shine maqalata sarikhin, as-surakh, muna kwarma maka magana da ƙarfi. Fi kulli waqatin bainakum bi adhani, a tsakaninku duka a kowane lokaci muna kwala muku kira da wannan kira. Abinda muke cewa ar-rabbu rabbun, shi fa Allah shine Allah, war rasulu fa abduhu, annabi Muhammadu kuma bawan Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane magana da kyau ko? Hakkan wannan maganar da muke faɗa muku gaskiya ne. Walaysa lana ilahun thani, ba mu da Allah na biyu. Haka ne ko ba haka ba? Kiristoci ne suke da Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu mai tsarki. Haka ne ko ba haka ba? Amma mu musulmi Allah mu ƙwaya ɗaya ne. To kwatin da ƙwaya ɗaya ne, duk abin da ba shi ake wajjaharwa ba, ma'ana duk abin da shi kaɗai ake wajjaharwa, to ba a wajjaharwa da waninsa daban.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Law kana fihi.